A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ustaz Kabir Ahmad.
To, kana ɗaya daga cikin jagororin wannan makaranta. Za mu iya cewa a tun lokacin da muka fara hulɗa da wannan makaranta, kusan kana ɗaya daga ciki, irin yadda ka kai da kawo na tabbatuwar abubuwa sun tafi. Wani farin ciki za ka nuna mana bisa ga muhimmiyar wannan rana? Yau muna azumi 23 ga wata. Gashi wannan makaranta wadda kuke jagoranci, Allah ya ƙaddara sun shirya wannan iftar ɗin. Wani farin ciki za ka nuna mana?
Gaskiya ina cikin farin ciki ba ɗan ƙarami ba. Domin alhamdulillahi rabbil alamin. Babban farin cikin da watan zan nuna a nan shine yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun ka tara irin wannan taro. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko da dama ta wannan taro aka ƙare shi lami lafiya. Ka duba ka gani irin al'ummar da sun ka taru wannan wuri. Amma kuma kowa ya ci ya sha ya ƙoshi. Sannan kowa aka wace lami lahiya ƙalau. Ba wani ya bugi wani, ba wani abun wani ya ɓata, ba wani cece-kuce, ba wata hayaniya. To wannan gaskiya babu farin cikin da ya kai wannan. So muna gode ma Allah da ya muna haka. Kuma muna ƙara gode mashi, Ubangiji Allah ya ɗore muna da wannan alheri. Allah kuma ya tabbatar muna da dukkan lada da yake ba bayinsa masu irin wannan aiki.
Wannan shine karo na nawa kuna shirya wannan iftar a wannan makaranta ta Albishir Orchard da ke nan Gusau, jihar Zamfara?
To gaskiya ina ganin wannan zai kai karo kusan na shidda a sani na, insha Allahu. Domin mun jima muna yi.
Kun jima kuna yi.
Eh, mun jima muna yi gaskiya.
To kasancewar sau da yawa za ka ga idan an shirya irin wayannan iftar, mun tattauna tare da wani malami ya ce ba a taɓa shirya iftar ba a makarantun da ya yi, kusan makaranta bakwai ya zagaya, kuma yadda kuke girmama shi, ko menene sirrin?
Eh, gaskiya haka ne. Wallahi in ka kula, ni dai ba shi ba, ni a sani na ban san wata makaranta a nan jihar Zamfara ba da take shirya iftar. Ni ban san ta ba tsakani da Allah. Sannan ko da akwai ta, ban tunanin tana shirya iftar irin kalan namu. Dan in tana shirya irin kalan namu shine har zaka ji ya watsu an san shi. To amma alhamdulillahi wannan makaranta tana ƙoƙari sosai game da abin da ya shafi wato kula na ɓangaren addini. Wannan sanin ka ne. Ana program da dama da suka shafi addini. Kaga wannan ɗaya daga cikin tarbiyya da ake kula da ita kenan gawa ga su 'ya'yanmu da suke tasowa. So babu abun daɗi irin uba ya kawo ɗa nai inda ake koya ma ɗa nai tarbiyya. Yanzu ko ba komi ka kalla ka gani, mun jawo mutane, wasu sun ci sun sha, kuma wasu ne sun ka kawo abin tayya da sauransu. An koya ma yaro abun da ake nufi da alheri. Ko ba haka ba? Kaga tun nan ya fara koyon alheri, in ya ba wani, wani ya ci ƙarƙashi ne. Kaga wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda haka muna gode ma Allah da ya muna wannan baiwa. Kuma ba ma alfahari, Allah shi ya mana, kuma muna gode mashi.
To da ƙarshe wane saƙo gare ka, ba ma wannan makaranta ba, a matsayin ka ɗan jihar Zamfara, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya?
To gaskiya ina ƙoƙarin in ce 'yan jihar Zamfara, alhamdulillahi, kamar yadda kake gani jihar Zamfara jiha ce wadda take muna jin daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato yana muradin garinsa Makka. Ko ba haka ba? To kaga duk ɗan ƙasa na gari dole ya yi muradin garin shi. Wallahi ban da jihar da ta kai min jihar Zamfara, kuma nan nake, nan ni tashi, nan an kai hon, dole in je in yi murna cewa a samu ci gaba na al'umma irin wannan makarantar da take ginawa. To ya kamata a ce jihar Zamfara kowace makaranta tana ƙara emphasis wajen haƙƙaƙa tarbiyya ta watan 'ya'yan jihar Zamfara. In an ka samu wannan, to gaba ɗaya al'ummar jihar Zamfara sun warke, kuma an samu watan alheri mai yawa insha Allah.
It's okay, sir. Muna.